Malama, ina miki magana.
To, anti.
Jiya na ji around 11 na dare kina waya a gidan nan. Ba na ce muku idan ƙarfe 9:30 yayi ku dinga kashe wayoyinku ba?
Anti, Allah. Allah, anti. Allah da Yakubu ne ke waya jiya. Allah, anti.
Yakubu.
Eh, wata yarinya ne, anti, tana sai da kunu a gefen shagon mu. Allah, anti, ita na kira. Allah.
Around after 11 na dare.
Ita ne ma ta kira ni. Ah, Ita ta kira ni.
Kin ce ita ta kira kin kira ta ko kin ce ta kira ki?
A'a wallahi anti, ina fita ne sai ta kira ni. Shine na tsaya a nan gurin nake tambayan ta ina abban mu gaisa kaninta nan, sai ta ce ai baya gida, amma ga Yakubu nan ku gaisa. Allah anti, shine yake tambayan shi har yanzu ba su tafi gida bane, sai ce Allah har yanzu ba su tafi gida ba, suna shi. Allah anti.
Amma me na gaya miki cewa na kama ki kina waya after 10 a gidan nan, me zan miki?
Cewa kika zan ci cinye sin yawa.
Is this not funny? Ku bani da ita. Ina dariya da ke ne? Kalle ni. Me na ce miki na kama ki kina waya zan miki?
Cewa kika anti zan ci cinye sim nawa.
Wayanki kuma fa?
Zan taka.
Za ki taka ki fasa shi. Mun yi haka da ke?
Haka ne.
To me yasa ba kya ji? Yakubu ko? Cousin brother.
Allah sarki anti, ki haƙuri.
Abubuwan da nake fama da su a gidan nan kenan, kun gani? Ga auta. Kun gani? Kun gani abubuwan da nake fama da su a gidan nan? Hi! Sister Babiana, congratulations. Zan yi use wannan video. Ina tallata muku hula na 2 in 1. Sister Babiana, now you be that. But this girl, you don't try for me, oh. Gaskiya, you don't try for me. You don't tell me, oh. You don't tell me, you can't hide them. Why now? Wannan 2 in 1 ne? Congratulations, my love. Allah Ubangiji ya bada zaman lafiya. Allah ya sa gidanki kenan. Mama na, banda fitowa o. Ba mu shirya aure aurar da ke ba fa o. We want you to stay in one place. Kun gan shi na 2 in 1. Muna so we want you to stay in one place. Are you hearing what I'm saying? 2 in 1. Wani sayarwa ce, duk wacce take so za ta iya ta yi min DM. Sannan kuma akwai wanda za a iya zan iya printa miki suna. Sunan ki a kai, ko kina so ki bada gift, ko da kanki kike so ki amfani da shi. Sannan akwai mai 3 in 1, wannan na nuna muku shi. Don't come out oh, I don't want to hear story. Kafin munafukai masu baƙin hali su zo su fara miki dariya. A zo a ce ai ita ma aure saki take yi. You better be careful. Okay, wannan the inside is black. Ba zan sa ku gani. Ko yara ke ki saka. Wannan kashi biyu ne. Ki baccinki da shi cikin salama. So are you hearing what I'm saying? I don't want to come and start hearing Alfa rabu sai na da kaina ne zan ci ƙaniyanki in yi magani. Kina jina ko? You better stay in that place. Stay in that house. Obey your husband. You dey hear me so? Sannan masu siyan maganin slimming. Kun san maganin slimming na Babiana, tested and trusted. Masu cewa na rame, eh, na yi rashin lafiya ai. Amma kuma da na warke, kun san da cece da shan coke, sai na ga na fara yin kamar tumbi. In gaya muku, wallahi sis ta bani product ɗin nan, na yi amfani da shi. Yana da kyau. Kun san kyau, wannan pink ne, sai bayan shiga shi nan. Ko yara ke sawa. In gaya muku, na yi amfani da shi kwana 2. Na ukun da na kira ta, ta ce min kai ki da ki sha, kai ki da ki ci gaba da sha. An gaya muku, so masu bukatan abin slimming, if you really want to slim down, gaskiya ku using product ɗin Babiana, tested and trusted. Product ɗinta na rage kiba da rage tumbi is very effective. Da har na siya ma na tura gida. Na tura gida ma wata antinmu. Because of na testing.
And kuma ina ganin review because muna kallon status ɗin juna da ita. So ina ga tana posting review. Review ɗinta ne ma encouraging ɗina har na nemi product ɗinta na siya. Na ce ta turo mu. Ta ce, "Sis, ke ne za ki tambaye ni abu har in karɓi kuɗi a wurinki?" Ta ce, "A'a wallahi, turo min lambar da zan saka miki kaya in saka miki abu." Ta ce, "Haba, in sayar miki yanzu ni ko kunya ba zan ji ba." Wallahi in gaya muku shine sai na bata number a wata fa. Ta turo min sako har gida. Ana zuwa aka ce min ga sako, na ce to alhamdulillah. Amma tsakani da Allah ga can sauran na tara na iji. Ba zan yi kyauta da shi ba. Don na ga na fara ciye-ciyen dare this time around myself. Sai tashi da tsakiyar dare yaushe ne wani tashi taliya Hausa na dafa ƙarfe 3 dare sabagin yunwa. Wannan ma cikin shi baki ne. Baki ne, baki ne. Wannan 2 in 1 ne. Akwai 3 in 1. Na riga na yi bidiyon 2 in 1 ɗin. Kina son comfortable bonnet da za ki kwanta ki bacci. You can use this ones. So wannan kuma kun ga yadda cikin shi yake. Kun ga yadda bayan shi yake. Aha. Congratulations, you have seen the glory of God, Babiana. Wasu wai ba za mu yi aure ba, ƙarya ne, wai ko mun nema ba za mu samu ba. Eh, wasu wai ba za mu yi kuɗi ba. Ku zo ku sayi maganin slimming. Ni kuma ku zo ku siya abubuwan da nake siyarwa saboda kun san ni dealer ce, abubuwa nake siyarwa sosai. Akwai har pants, akwai brassiere. Ina siyarwa har sexy one, kayan bacci ma wanda shara-shara tana sawa zaka ga komai. Ina siyarwa. Sannan kuma ka zo ka sayi maganin buran tashi, ka patronizing ina shi da kake bakin ciki. Idan ka zo shiga gatan matanka bai da daɗi, ba ka zo ka saya mata abin da ya sa ya yi daɗi ba. Don't try me. Don't allow me to come and see you. Are you hearing what I'm saying? I'm just playing, Joe. Come and patronize your baby girl. Sannan kar a manta a patronizing mana product namu na slimming a wurin Sister Babiana. And once again, Sister Babiana, congratulations. Allah Ubangiji ya sa gidanki ne. Allah ya biya miki bukatunki. Sannan Allah Ubangiji ya baki zaman lafiya a gidanki. Kina ji na ko? Fita harkar yan balaja'un nan. Kina ji? Musamman o'o bugu ba suna. Kin san ta iya manipulate mutum ko? You better be careful. Be careful. Okay, thank God kin ce ma kin blocking, kin deleting ɗinta. Sorry, na manta. I'm just trying to remind you ne because idan na zo garin nan da kike because of you ko ba zai mana kyau ni da ke ba. You better be careful. So guys, akwai wanda za a iya sa miki suna a kai. Za ki bada suna da za a sa miki a kai a gaba haka idan kika samu. Kun kula ina saka, nakan saka dan ni ina da su suna ɗan yawa suna sannan yana da igiya. Za ki ɗaura shi a nan sama wancan ɗin ba kamar wayannan ba. Su wayannan akwai mai guda ɗaya, sannan wannan 2 in 1 ne gashi nan. Kun gani? Guda biyu ne a ciki, kun gani? Za ki sa ta nan, za ki sa ta nan. Sannan 3 in 1 ɗinmu kun ga yadda yake baki nan. Sai gaban nan kuma kun ga yadda yake. Sai kuma idan kika juya shi kin gani shine mai 3 in 1 ɗin. So masu buƙata sai su yi magana. Sannan a dashen agogo smartwatch mun fara, masu buƙata wanda suke so su shiga su yi ƙoƙari su yi mana magana.
Wai ke Alfa, yaushe za ki aure ne kam? Yadda za ki samu natsuwa a cikin rayuwarki, please. Okay. Yaushe zan yi aure? Oh. Tambaya ta kake yaushe zan yi aure ko? To. Dan Allah, Mr. Abdul, yaushe za ka mutu? A mutanen da Allah ke ɗaukar ransu ai akwai sa'anninka ko? Me yasa kai baka mutu ba? Kai ma da Allah, da Allah, Mr. Abdul, Yaushe za ka mutu ne kam? Yadda za ka samu natsuwa a cikin rayuwarka. Kaga ka bar mu da bala'i kenan a duniya, yunwa sai ya ci gaba da cin ubanmu muna wahala. Yaushe za ka mutu? 'Yan iska, kun zo ku dinga damun uban mutum, ku dinga damun mutum, kuna tambayin shi yaushe zai yi aure. Ka lissafa ma achievement guda biyar da ke cikin aure. Tambayan iskanci da renin wayo. A gidanku nake ko ƙanwarka ce ni? Ni fa a rayuwar nan na duniya ka gani nan, kowane bura uba in mace za ta yi wallahi ta yi. Tunda ba ƙanwata ba ce, ba yayata ba ce, ba ƙanwar uwata ba ce, ba abin da ya shafe ni. In ta ga dama ta yi bankaɗe bankaɗenta ko a kwalar rigata, ba dangina ba ne ita, ba abin da ya shafi rayuwata. Da Allah ka gaya min achievement guda biyar akan aure.